كمثلي وذا الشراب شرابي والنبي كلهم ندماني كان قبلي به الخليل وموسى ثم عيسى وصاحب القرآن من كمثلي وذا الشراب شرابي والنبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. ثلة من الأولين
وأصحاب الشمال، وأصحاب الشمال ما أصحاب.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وإذا إنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله أحمده سبحانه وتعالى وأستعينه وأستغفره وأعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwar addinin musulunci, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukaki wanda ya ga dama ya yarda ya sake ƙadarta hadarta mu wannan guri mai tarin albarka a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna nan a cikin wannan sura mai alfarma, wato Suratul Waqi'a. Za mu tashi ne akan faɗin Allah Maɗaukaki, wa ashabu shimal ma ashabu shimal. Wato lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci halin ashabul yamin, sai kuma ya biyo baya da ambatar ashabu shimal, sai ya ce wa ashabu shimal ma ashabu shimal, da kuma ashabu shimal. Shin menene ashabu shimal?
Ayi shay'in hum fihi ashabu shimal, wani abu ne su ashabu shimal suke cikin sa? Sun fassara zalika, sannan ya fassara haka, sai ya ce fi samumin, suna cikin wani gurɓataccen yanayi, wato iska mai zafi, wa hamimin, da kuma wani ruwa mai matsanancin tafasa, wa zillin min yahmum, da kuma wata inuwa ta hayaki. Haka dan Abbas ya faɗa, ya ce zillu dukhan, inuwa ta hayaki. Mujahid da Ikrama da Abu Salih da Qatada da Imam Sidi da waninsu suka ce, wato kaman faɗin Allah Maɗaukaki ne, in daliqu ila ma kuntum bihi tukazzibun, ku tafi zuwa ga abun nan da kuka zamo kuna ƙaryatawa da shi. In daliqu ila zillin, ku tafi zuwa ga wani inuwa, zai salasi shu'abin, ma'abuciya kusurwa uku, la zalilin, baya inuwantarwa, wala yughni min lahabi, kuma baya wadatarwa, baya kariya daga belar wuta. Innaha, don ita wutan, tarmi bi shararin, tana jifa da wani tarwatsi, kal qasri, kamar benaye, ka annahu jimalatun sufur, ka ce raƙumai ne baƙaƙe. Wailun, azaba ya tabbata, yawma izin, a ranan, lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa. Wali haza qala ha huna, saboda haka a nan ya ce wa zillin min yahmum, da inuwa na bakin hayaki, labaridin wala karim, labaridin, inuwan babu sanyi a cikinsa, wala karimin, kuma babu karramtawa, wato bayi da kyawu ta wajen gani. Hakan nan Imamu Hassan da Katada suka ce wala karimin, ai wala karimul manzar, bayi da kyawun gani. Imamu da haka ya ce kullu sharabin laysa bi azbin fa laysa bi karimin, ya ce duk wani abun sha wanda bai da daɗi, to wannan abun ana cewa laysa bi karim, wato ba abun kirki ba ne. Ibn Jarir ya ce al-arab tutabbi'u hadhihi al-lafaza fi nafai, Larabawa kan bibi wannan lafazi a wajen kore abu, sai su ce haza ta'am laysa bi tayyibin wala karim, haza laham laysa bi saminin wala karim, hazihi dar laysat bi nazifa wala karima. Haka dai suke zuwa da wannan lafuzza a wajen bibiyar kore abu. Wa kaza rawahu Ibn Jarir, haka Ibn Jarir ya rawaito min dariqaini akharaini, ta waɗansu hanyoyi biyu na daban, an Qatada, daga Qatada, bihi, da wannan lafazin, na hawa kwatankwacin ruwa da muka gabatar. Summa zakara ta'ala istihqaqahum lizalika, sannan Allah maɗaukaki ya ambaci cancantuwarsu ga wannan azaba. Faqala, sai ya ce innahum kanu qabla zalika mutrafin, haƙiƙa su sun kasance gabanin haka sun kasance mani'imta. Kanu fi ɗari duniya muna'imina, sun kasance Ubangiji ta'ala ya ni'imtar da su a gidan duniya da nau'ukan ni'imomi, muqbilina ala lazzati anfusihim, kuma suka tinkari jiyar da rayukansu daɗi. La yalwuna ma ja'atuhum bihi rusula, ba sa waiwayar abin da manzanni suka zo da shi, sun dai bi kawai shawace shawace da son zukatansu. Wa kanu yusirruna ala al-hinsil azim, kuma sun kasance suna yin naci, yuqimuna wala yanuna naubatan, sun kasance suna yin naci, ba sa cirantuwa, alal hinsil azim, akan babban kari, babban laifi. Wa huwa al-kufru billah, shine kafircewa Allah, waj'alul awthan wal andada arbaban min dunillah, da mayar da gumaka da wa'insu ababen bauta koma baya ga Allah. Qala Ibn Abbas al-hinsul azim ash-shirk. Abdullahi dan Abbas ya ce babban hinsi shine shirka. Mujahid da Ikrama da Zahaq da Qatada da Imam Suddi da wasunsu suka ce huwal yaminu ligamus, ita ce rantsuwa ta ƙarya wacce take durmu yadda mai ita a zunubi. Wa kanu yaquluna aiza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usuna aw aba'una al-awwalun. Sun kasance suna cewa shin idan muka mutu muka zamo turbaya muka zamo kasusuwa, shin za a sake tayar da mu har ma da iyayenmu na fari? Yani annahum yaquluna zalika mukazzibina bihi, suna faɗin haka ne saboda suna ƙaryatawa da yiwuwar haka. Mustab'idina liwuqihi, suna nisantar da yiwuwar aukuwar haka. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah madaukake ya ce qul innal awwalina wal akhirina, kace da haƙiƙa mutanen fari da kuma na ƙarshe, lamajmu'una, wallahi ababen tattarawa ne, Ila miqati yawmin ma'lum, zuwa ga wani miqati na wani wuni sananne. Ay akhbirhum ya Muhammad, ka ba su labari, annal awwalina wal akhirin, cewa na fari da na ƙarshe, min bani adama, na daga ɗiyan Adamu, sayujma'una, da sannu za a tattara su, ila arsatil qiyama, zuwa farfajiyar alqiyama, la yugadiru minhum ahad, ba wani mutum ɗaya daga cikin su da zai fako. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce, zalika yawmun majmu'un lahun nas, wannan wuni ne da za a tattara mutane a cikinsa. Wa zalika yawmun mashhud, wuni ne da mutane za su halarce shi, ba wani wanda zai fashi, kowa zai halarci wannan wuni. Wa ma nu'akhiruhu, ba don komai muke jinkirta wunin ba, illa li ajalin ma'adu, sai don zuwan wani ajali ƙididdigagge da aka iyakance. Yawma yati, wuni ne da yake zuwa, la takallamu nafsun, wata rai ba ta da damar yin magana, illa bi iznihi, sai da izinin Allah Maɗaukaki, sai wanda Allah ya bashi dama. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna, ba wanda zai yi magana, illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah mai rahama ya masa izini. Faminhum, cikin mutanen da ke tattare a farfajiyar alkiyama, shaqiyun, akwai matsiyata 'yan wuta, wa sa'id, akwai kuma ma'azurta 'yan aljanna. Wali haza qala hahuna, don haka a nan sai ce la majmu'una, wallahi ababen tattarawa ne, ila miqati yawmin ma'lum, zuwa ga lokaci na wani wuni sananne. Ai huwa waqtun muwaqqatun mahdud, wato lokaci ne abun iyakancewa, la yataqaddamu wa la yata'akhkhar, ba zai yi gaba ba, ba zai yi baya ba lokacin, la yazidu wa la yunqas, baya karuwa baya raguwa, yanda Allah ta'ala ya dabaibaye shi, iyakance shi, lokacin yana zuwa hakan za ta faru. Summa innakum ayyuha dhalluna almukazzibuna la'akiluna min shajarin min zaqum famali'una min halbudun. Summa sa'annan innakum, lalle ku, ayyuha dhalluna, ya ku waɗannan batattu, almukazzibuna, masu ƙaryatawa, la'akiluna, wallahi masu ci ne, min shajarin, daga wani nau'i na wata bishiya, min zaqum, na zaqum, famali'una min halbudun, kuma kuna masu cika cikkuna da wannan bishiya ta zaqum din. Wazalika annahum yaqbiduna wa yusjaruna hatta yakulu min shajariz zaqum, domin za a kama su a ƙona su har za su rinka ci daga bishiyar zaqum, hatta yamla'u minha butunahum, har sai sun cika cikunansu da ita wannan bishiya ta zaqum. Bishiyar zaqum Allah ta'ala ya ba da labarinta, inna shajarataz zaqumi da'amul asim kalmuhli yagli fil budun, ko kalmuhli tagli fil budun ka galiyil hamim. Allah ta'ala ya ce inna shajarataz zaqum, kaga dai ita bishiyar zaqum, da'amul athim, abinci ne na masu laifi, abinci ne na kangararru. Da'amul asim kalmuhli, ka ce narkarkiyar dalma ne, yagali da yake tafasa, fil buduni, a cikin cikuna, ko kalmuhli, kamar narkarkiyar dalma ta gali, haka ita shajaratu zakum take tafasa, fil budun, a cikin cikuna, ka galil hamim, kaman tafasar tafasasshen ruwa. Allah ta'ala ya ce to bayan sun ci wannan bishiya, fasharibuna alaihi min alhamim, sai kuma su sha ruwan zafi a kansa, wani tafasasshen ruwa. Ita kanta bishiyar tana tafasa a cikin cikuna, kamar yadda Allah ta'ala ya ce kalmuhli tagli fil budun, kamar narkakkiyar dalma haka take tafasa a cikin ciki. To wannan tafasan ta bata wadatar ba, sai an yi musu mix. Summa inna lahum alaiha la shawban min hamim, za a yi musu mix da tafasasshen ruwa. Shine a nan Allah ya ce fasharibuna alaihi, za su sha akan wannan bishiyan ta zakum da suka ci, min alhamim, daga tafasasshen ruwa. Ta iya yiwa wani ya tunanin in dai ruwa na da zafi ba za a iya kwankwada ba, za a rinka kurɓa ne kamar yadda ake kurɓan shayi. Sai Allah ya ce a'a, fasharibuna shurbal himi, irin shan da za a yi masa sha ne na ɗan matashin raƙumi mai jin ƙishirwa. Idan raƙumi yana da juriyar ƙishirwa, amma lokacin da raƙumi ƙishirwa ta kama shi aka gargaɗa shi a bakin tafki, ka samu ka ga yadda yake kwankwaɗon ruwan, yadda yake zuƙa, kai ka ce zai zuƙe tafki gaba ɗaya. To haka za su rinka kwankwaɗon wannan ruwan, ba kurɓa kurɓa ba. Don haka Allah ya ce fasharibuna alaihi, za su sha akan wannan shajara ta zakum ɗin, Min alhamim, daga tafasasshen ruwa. Fasharibuna, kuma za su rinka kwankwadansa, shurbal him, irin shan matashi raƙumi mai kishin ruwa. Wahiyar iblil udash wahidu ahyam wal unsa haima. In aka ce him shine raƙumi mai jin kishin ruwa, wato jam'in sa shine wato hiyam himu. Idan kana so kai mufrad ɗinsa ahayamu, mace kuma ka ce haima'u. Ana cewa ha'im da ha'ima, haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa, haka Mujahid da Sa'id bin Jubair da Ikrama suka faɗa, suka ce alhimu al'ibilul udash alzam'a, shine raƙumai masu kishin ruwa masu kai makura a wajen kishi. Wa an Ikrama annahu qala alhimu al'ibilul maradu tamassul ma'a massan wala tamut. Yace inji Abdullahi dan Abbas wa inji Ikrama, ya ce alhim wani ciwo ne da yake kama raƙumai, sai raƙumi za su rinka tsotsar ruwa tsotsa amma ba sa ƙoshi. Imam Sidi ya ce alhim da'un ya kuzul ibn, ya ce alhim wani cuta ne da ke kama raƙumai, falaturwa abadan hatta ta mutu. In wannan cutar na kishin ruwa ya kama raƙumi, to ba za ta taɓa ƙoshi ba har ta mutu. To haka ‘yan wuta su rinka shan ruwa, za su rinka kwankwaɗan tafasasshen ruwa irin zuƙar ruwa na wannan raƙumi da take da wannan cuta. Baka zalika ahlul jahannam la yuruna min alhamimi abadan. Haka ‘yan jahannama ba za su ƙoshi da wannan tafasasshen ruwa ba, suna ta kwankwaɗar su har abada. Wa an Khalid bin Ma'adana annahu kana yakrahu an yushriba shurbal himi abbatan wahida min ghairi an yatanaffasa salas. Daga Khalid bin Ma'adana, shi ya kasance yakan tsani ya ga mutum yana kwankwadar ruwa kwankwada guda, irin kwankwadar raƙumi mai jin kishin ruwa, ba tare da mutum ya yi numfashi sau uku. Da haka malamai suka ce ana so musulmi zai sha ruwa ya yi numfashi sau uku, in ya kwankwada ya daga kansa ya huta, ya sake sha, ya sake sha har sau uku kafin ya koshi, a madadin ya yi kwankwada guda, don kar ya kamantu da irin wannan kwankwada ta ‘yan wuta. Sannan Allah Maɗaukaki ya ce haza nuzuluhum yawmaddin, ai haza allazi wasafna, wannan abu da muka siffanta, bishiyar zaqqum wacce fitinanniya ce, bala'ayyar bishiya ce wadda Allah ta'ala ya ce innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim dal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. Bishiya ce da ke fita tsakiyar wuta saboda bala'inta tafi wutan zafi. To ita ce abincin. Bayan haka abin da za a yi mix da ita in an ci za a sha shine tafashashen ruwa wanda ya kai makura wajen tafasa, kuma za a kwankwaɗe shi ba kurɓa ba, kwankwada irin ta raƙumi mai kishin ruwa. Sai Allah ya ce haza nuzuluhum, wannan abu da kaji an siffanta shine liyafar su a wajen ubangijinsu, yawma hisabihim, ranar yi musu hisabi. Kama qala ta'ala fi haqqil mu'minin, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗi game da mu'minai, ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na nagarta, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, aljannar firdausi ta kasance liyafa, ta kasance karama a gare su. To haka nan waɗanda suka ƙaryata suka bisan zukata, to liyafan su ita ce bishiyar zaƙo da kuma tafasashen ruwa. Allah Maɗaukaki ya kiyaye. Na'am, na'am.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Yaqulu ta'ala muqarriran lil ma'ad. Allah Maɗaukaki ya faɗi yana tabbatar da yiwuwar makoma a gobe kiyama, wa raddan alal mukazzibina bihi min ahli zaigi, yana kuma mai da martani ga masu ƙaryatawa da makoma cikin ma'abuta karkata wal ilhadi da kuma ilhadanci wanda suka zama mulhidai, min allazina qalu, daga cikin waɗanda suka ce a iza mitina wa kunna turaban, shin idan muka mutu muka zamo turɗa, wa izaman muka zamo ƙasusuwa, a inna lamab'usuna, shin za a tayar da mu? Wa qawlihim zalika sadara minhum ala wajhi takzibi.
Wannan magana tasu ta fuskanto ne ta fuskan ƙaryatawa, wal istib'ad, da kuma nisantar da yiwuwar abu. Wa qala ta'ala, sai Allah madaukake ce, nahnu khalaqnakum, da haƙiƙa mu ne muka halice ku. Nahnu ibtada'nakum, ibtada'na khalqakum, mu ne muka fari halittanku. Ba da allam takunu shay'an mazkuran, bayan da can ba ku zama wani abu da ake ambata ana kiran ku da kaza ba, ba ku ba labarin ku. Afalaysa allazi qaddara alal bida'ati biqadirin alal i'ada bi tariqi aula wa ahra? Shin wanda da babu ya samar da abu, wanda ya samu ikon haka, wannan bai fi wahala ba akan sake dawo da abu bayan da akwai shi ya lalace a sake gyara shi, da da babu shi aka samar da shi? Wali haza qala, don haka Allah ya ce, fala la tusaddiqun, fa la tusaddiquna bil basi, me yasa ba za ku gazgata da tashi ba? A sun maƙala mustadillan alaihim bi qawli, sannan Allah ya faɗi yana kafa musu hujja da faɗinsa, afara'aytum ma tumnuna, ku bani labarin mani da kuke fitarwa ku maza da mata, mani da kuke fidda shi a lokacin jima'i, ya fita daga cikin tsatso, ya fita daga cikin abin nan, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya khuruju min bayni sulbi wat tara'ib, tsakanin kwankwason namiji da ƙirjin ta mace. Namiji nashi yana fita a gadon bayansa, ta mace nata yana fita cikin ƙashin kirjinta. To waɗannan mani guda biyu wanda Allah ya halicci ɗan adam da shi, min nutfatin amshajin, daga mix garwayayyen mani wanda aka garwaya daga na namiji da ta mace. Allah ta'ala ya ce ku ban labari dangane da wannan manin da kuke fitarwa. A antum takhluqunahu, shin ku ne kuke halittansa? Ku ne kuke halittan wannan mani da yake zama magarwayi tsakanin mani namiji da manin ta mace, a ajiye shi a cikin ƙararin makin cikin mahaifa? Shin labarin halittansa a mai da shi gudan jini, a mai da shi tsoka, a halicce shi ɗan adam halkan akhara, namiji ko mace, ku ne kuke halittansa? Am nahnu al-khaliquna, ko mu ne masu halitta? Ai a antum taqirrunahu fil arham, ku ne kuke zaunar da shi, kuke ɗaukar manin ku sa shi a cikin mahaifa, wa takhluqunahu fiha, ku halicce shi a cikin mahaifan. Amillahu al-khaliqu lizalik, ko Allah ne yake halittan haka? Sun maƙala ta'ala, sannan Allah Maɗaukaki ya ce, nahnu qaddarna bainakumul mauta, mu ne muka kaddara mutuwa tsakaninku, ai sarrafnahu bainakum, mu muka juya mutuwa tsakaninku, muka sanya shi ya zama wata farki wanda kowanku yana kansa. Imamu da haka ya ce, sawa fihi baina ahli samai wal ard, Allah ya daidaita mutuwa tsakanin waɗanda ke sama da ƙasa, ba bambanci. Wa ma nahnu bi masbuqina, Allah ta'ala ya ce ba mu zamo masu kasawa ba. Wa ma nahnu bi ajizin, ba mu zamo masu kasawa ba, ba mu zamo masu gajiyawa ba, ala an nubaddila amsalakum, bisa ga mu canza makamanninku, mu canza makamantanku, mu gayyar khalqakum yawmal qiyama, mu canza halitta ku ranar alkiyama daga barin irin wannan halitta taku ta yau zuwa wata halitta. Wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun, kuma mun ga dama sai mu fare ku a cikin abin da ba ku sani ba, mina sifati, na sifofin da ba kuma taɓa sanin kansu ba, wal ahwal, da halolin da ba ku taɓa gani ba. Sun maƙala ta'ala, wa laqad alimtumun nash'ata al-ula falawla tazakkarun, da haƙiƙa kun san faruwa ta fari, me yasa ba za ku astu ba? Ai kada alimtum, kun sani, annallaha ansha'akum, Allah ne ya fari halittanku, ba'da an lam takunu shay'an mazkuran, bayan da can ba ku zama wani abu da ake ambata ba, ba ku ba labarin ku. Fa khalaqakum, ya halice ku, waja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku ji, wal absara, ya sanya muku gannai, wal af'ida, ya sanya muku zukata. Fa hal la tatazakkaruna, me yasa ba za ku astu ba? Wa ta'rifuna anna allazi qadara ala hazihi nasha'a, kusan cewa wanda ya samu ikon kirkirar wancan fari, wahiyal bida'a, wanda ya fari wancan halittan taku bayan ba ku, qadirun ala nash'atil ukhra, mai iko ne akan ya sake dawo da ku wani karo, wahiyal i'ada, shine sake dawo da ku bayan mutuwa, bayan diddigewa, bi dariqi aula wa ahara, to ta hanyar da tafi cancanta tafi kusanci. Da akwai abu mai wahala, to da kirkirar ku bayan ba ku shine mai wahala, ba dawo da ku bayan mutuwar ku ba. Kama qala ta'ala, wa huwa allazi yabda'u al-khalqa, shine wanda yake farar halitta, ya kirkiri halitta bayan babu ita, ya kaddara mata ajali, In ta cike ajalin ya kashe ta, summa yu'iduhu, bayan ta diddige ta zama turɗa, ta zama diddiga, ta zama ƙasa, sannan Allah ya sake dawo da ita yanda take. Wa huwa ahwanu alaihi, shine mafi sauƙi a wajen Allah, duk da dai ba abin da yake gagaransa subhanahu wataala. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, awala yazkurul insanu, shin ɗan adam baya tunawa, anna khalaqnahu min qablu, cewa mu mun halice shi da fari, walam yaku shay'a, bai zama komai ba, ba shi ba alamarsa. Adamu ba Adamu, ƙasa ce aka dunkula aka ce ki zamo Adamun ta zamo. Shin ɗan adam baya tunanin wannan? Yake tunanin bayan ya mutu cewa za a sake tada shi kuma ba zai yi ba? Me yasa ɗan adam ba zai tuna abun fari ba, ya kafa hujja da shi akan abun da zai biyo baya? Allah maɗaukaki ya ce, awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin, shin ɗan adam baya gani cewa mu mun halice shi daga digon maniyyi? Fa iza huwa khasimun mubin, sai gashi yana husuma, yana kuma bayyanar da husuma. Wa daraba lana mathalan, har yana buga mana misali, yana sanya wa Allah abokanan tarayya. Qala man yuhil izama, har yana inkari, yana cewa wa ya isa ya rayar da kasusuwa wa hiya ramim, bayan sun zama diddiga. Qul, kace masa, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wannan da ya fari kasusuwan tun farkon lokaci sanda babu su ya samar da su, ai shine zai sake tayar da su bayan sun diddige. Wa huwa bi kulli khalqin alim, shi masani ne game da kowane halitta. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukake ce, ayahsabul insanu an yutraka suda, shin dan adam yana sa rai ko yana tsammanin a ƙyale shi haka banza, ba a ce masa iba, ba a ce bari ba, ba a ce je ka ba, ba a ce dawo ba, dan adam ya zauna ba amru ba annahayu, haka yake tsammani? Alam yakun nutfatan min mani yumna, da can dan adam bai zamo daga digon bani da ake digarwa ba. Sun makana alaƙatan, bayan ya zauna kwana 40 a digon mani a cikin mahaifa, sannan ya zamo gudan jini kwana 40, sannan ya zama tsoka kwana 40. Fa khalaqa, Ubangiji ya halicce shi dan adam, fa sawwa, ya daidaita shi, faja'ala minhu zawjaini, a cikin halittan Ubangiji ya sanya dangi biyu, azzakra wal unsa. Ubangiji ya zaɓi abin da ya ga dama ya halice shi, in ma namiji in ma ta mace, haka dai Allah ya. Alaysa zalika biqadirin, shin wanda yake yayi wannan ayyuka, ya ajiye ka digon mani a cikin mahaifa kwana 40, ya ga dama ya cire ka daga wannan matsayi zuwa matsayin gudan jini kwana 40, zuwa matsayin tsoka kwana 40, sannan aka busa maka rai, aka ɗora ka akan halittar da aka ga dama ta mazantaka ko matantaka, shin wanda yi wannan aiki bai zamo mai iko ba ala an yi huyal mauta, akan ya rayar da matattu? Tabbas Allah mai iko ne akan kowane abu. Na'am.
أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون؟ أنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم.
Ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukaki yana cewa, afara'aitun ma taharusuna, ku bar labari game da abin da kuke nomawa, noma da kuke yi, ku bar labari game da shi. Wa huwa shaqqul ard wa isarataha wal bazri fiha, shine tona ƙasan nan da kuke yi, kuna noma ƙasa, kuna binne iri a ciki. Wannan aiki da kuke yi shi ake cewa noma. Ku bar labari game da shi. A antum tazra'unahu, shin wannan irin da kuke tona ƙasa kuna binnewa, shin ku ne kuke tsirar da shi? Idan ka tona ƙasa ka binne alkama ko masara ko dawa ko gero, ko ka sanya irin yakuwa a cikin ƙasar bayan ka yi tono ka mai da ƙasa ka binne, Allah ya ce ku kuke tsaga ƙwayar ku fito da ita waje? A antum Tazra'unahu, ko kuke tumbitunahu min fil ardi, ko kuke tsirar da shi a cikin ƙasa. Takamanka a ce maka sarkin noma, ka je da tarabto a game nome gona, a yi huɗa, a yi komai, a tona ramin shuka, a yi sare abun da iri a taka. To bayan an gama wannan kayi aikin da kai, Allah ya ce irin da kuka binne kuka taka ɗin nan, a antum tazra'unahu, ku kuke kullar da shi a cikin ƙasa, ku kuke tsirar da shi? Am nahnu zari'un? Allah ya ce bal nahnu allazina nuqirruhu qararihi wa nunbituhu fil ard. Allah ya ce mu muke tsirar da shi, mu muke zaunar da shi a cikin ƙasa gwargwadon lokacin da muka ga dama mu zaunar da shi a gunda muka ga dama mu fasar da irin. Ha wal yanzuru al insanu ila ta'amihi anna sababana al ma'a sabba thumma shaqana al arda shaqqa fa anbatana fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Ubangiji ta'ala ne ke sauko da ruwa daga sama saukarwa. Sababana al-ma'a sabba summa shaqaqna al-ardha shaqqa, sannan mu muke tsaga ƙasar tsagawa, fa ambatana fiha habba, sai mu fitar da ƙwaya daga cikin ta. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku kuke tsirar da shi, am nahnu zari'un? Allah ya ce bari dai mu ne muke tsirar da shi. Ibn Jarir ya ce haddathani Ahmad bin al-Walid al-Qurashi haddathana Muslim bin Abi Muslim al-Jurami haddathana Mukhallad bin Husayn an Hisham an Muhammad an Abi Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce la taqulanna zara'atu walakin qul harattu. Yace karkace na wato tsirar, kace a'a na noma, domin lafazin azzar'u yana nufin noma kuma yana nufin tsirarwa. Yace to sai manzon Allah ce sai amfani da lafazin alharsu wanda yake nufin nomawa, amma kar sai amfani da lafazin mai tsirarwa, domin Allah ya ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Amma a wajen shuka sai ya ce afara'aytum ma taharthun, abin da kuke nomawa kuke shukawa. Ya ce a antum tazra'unahu, kenan azzar'u yana nufin tsirarwa, tsirarwa. Don haka mutum kare ce zara'atu kaza, wanda yana nufin na tsirar da kaza, wanda yana nufin tsirarwa, kamar yadda Allah ya ce wala qad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Sai dai amfani da lafazin mai al-harfu ma taharusuna, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. Yace to kar ɗayan ku ya ce zara'atu, ya ce dai walakin qul, sai dai ya ce harastu. Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ce alam tasma ila qaulihi ta'ala, shin baka ji faɗin Allah ba ne da ya ce afara'aytum ma taharusun, ku bar labari game da ababen da kuke shukawa, a antum tazra'unahu, shin ku ke tsirar da su, am nahnu zari'un, bari dai mu ne masu tsirarwa. Haka Bazzar ya rawaito daga Muhammad bin Abdurrahim daga Muslim al-Jurami da wannan lafazin. Ibn Abi Hatim ya ce haddathana Abi haddathana Musa bin Isma'il haddathana Hammad an Ata an Abi Abdurrahman la taqulu zara'na walakin qulu haratna. Kar ku yi amfani da lafazin zara'ana, sai dai ku yi amfani da lafazin harasna, mun noma, kar ku ce mun tsirar. Haka aka rawaito daga wato Hajarul Madari annahu kana idza qara'a, shi ya kasance in ya karanta irin wannan aya da makamantanta, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, shin ku kuke tsirar da shi ko mu ne masu tsirarwa? Sai ya ce bal anta ya rab, a'a kai kake tsirarwa ya Ubangiji. Faɗin Allah ta'ala da ya ce walau nasha'u laja'alnahu hudaman, inda mun ga dama wallahi sai mu mai da shi karmami. Sai kun gama noma, kun sha wahala, kun yi kwarkwashe, kun yi shuka, kun fesa magani, masararku da geronku da shinkafanku ta girma, ta kai inda ya kamata ta yi kai, sai Allah ya riƙe ruwa daga sama, sai tsotse sanyin da ke ƙasa, sai kawai ya zama karmami. Allah ya ce inda mun ga dama na hannu ambatnahu bilidfina, mu muka tsirar da abin da kuke shukawa da tausayinmu, wa rahmatina da rahamu, wa abqainahu lakum rahmatan bikum, muka wanzar da shi don rahama gare ku. Bal walau nasha'u laja'alnahu qaman, da mun ga dama sai mu mai da shi karmami, la aibasnahu qabla istiwa'ihi wa istihsadihi, da sai mu busar da shi kafin ya nuna, kafin ya kai lokacin girbi.
Fazaltum tafakkahun, da kuma kun wayi gari kuna attafakkuhu, wato kuna buga abin nan tafin hannu irin na mai nadama. Mutum ya zo ga gonarsa ta bushe sai fara buga hannu haka. Inna la mugramuna, kuna cewa lalle mun shiga halin kakani kai, Ubangiji ya dora mana wata tara, mun zamo masu asara. Bal nahnu mahrumuna, kai mun zama wa'inda aka haramtawa dukkan haramtawa. Allah ya ce lauja Allahu daman, da mun ga dama sai muka mai da shi ya zama karmami. Lazaltum tafakkahuna fil maqala, da kun zama kuna kai komo kuna tattadi a cikin zantuttuka. Tanawwa'una kalamakum fataquluna taratan inna lamughramun ay lamuqilluna inna lamuhramun. Da kun rinka firarrake, kun zauna nan wani lokaci ku ce kai kaza ne ya faru, wani lokaci ku ce kai Allah ne ta'ala ya haramta mana, wani lokaci ku ce kai wannan. Fazaltun tafakkahu inna lamughramun bal nahnu mahrum. Mujahid da Ikrama suka ce lamuqi'un bina, Qatada ya ce mu'azzabuna, lamugramuna lamu'azzabuna. Wa taratin yaquluna bal nahnu mahrumuna. Mujahid ya ce inna lamugramuna ay mulquna lisharri, ai mun zama masu cin karo da sharri. Bal nahnu muharifuna, haka Qatada ya ce, ai la yasbutu lana malun wala yantaju lana ribhun. Mun zama mutanen da suke tabaku wanda dukiya ba ta zama a hannunsu kuma wata riba ba ta zo musu. Mujahid ya ce bal nahnu mahrumuna ay mahaduduna, ya'ani la hazzalana, wato mun zama ababen iyakancewa wanda ba su da rabo. Abdullahi dan Abbas da Mujahid suka ce fazaltun tafakkahuna ay ta'jabun, da kun ci gaba kuna masu mamaki. Mujahid ya ce fazaltun tafakkahun ay tafja'una wa tahzanuna ala ma fatakum min zar'ikum, da kun kasance kuna cikin damuwa kuna cikin nadama akan abun da ya kucce muku na shukar ku. Wa hadha yaju ila al-awwal, wannan daidai yakan dawo kan maganan fari, wa huwa ta'ajjub, shine yin mamaki, wanda mutum na mamaki zaga yana buga hannu. Min sababin lazi min ajlihi usibu fi malihi, suna mamakin wai meye matsala, me dalilin da yasa aka kawo musu bala'i a cikin waɗannan dukiyoyi nasu. Wa hadha ikhtiyaru Ibn Jarir, wannan shine wato zaɓin Ibn Jarir. Ikrama ya ce fazaltun tafakkahuna ay talumuna, da kun kasance kuna zargin kanku ko kuna zargin junanku. Hassan da Qatada suka ce fazaltun tafakkahuna ay tandimuna, da kun wayi gari kuna nadama. Wa ma'anahu imma alama anfaqtum, da kun zo kuna da na sani akan kuɗaɗen da kuka kashe, aw alama asalaftum min az-zunubi, ko kun dawo kuna nadama akan zunuban da kuka yi. Ku ce dan kaza ne, ai abin da yasa aka ɗauki damina saboda muna laifin kaza, muna tauye mudu, akwai mazinata a cikin mu, ba ma yawaita istighfari, ba ma tausayawa na ƙasa, ba ma girmama manya, muna cin riba a cikin kasuwanci. To da sai ku dawo kuna zargin kanku akan abin da ya wuce na zunubai, ko kuma ku zamo kuna nadama akan kuɗaɗe da kuka kashe kuka ɓata a cikin waɗannan gonakai. Ku ce da mun san haka za ta faru, ai kuɗaɗen da muka biya ƴan ƙwadugon nan aka yi buɗar gurin nan, muka biya magani, muka biya ƴan ƙwadugo suka yi shuka, ai da abinci muka sayar da shi ya fi mu yi wannan wahala, kuma ga ta bushe ba mu samu komai ba. Da kun zamo kuna nadama. Imamu Kisa'i ya ce tafakkahu min al-aldad, lafazin at-tafakkuh yana cikin aldad. Taqulu al-arab tafakkahatu bi ma'ana tana'amtu, tafakkahatu bi ma'ana hazintu. Suka ce mutum ana cewa tafakkaha ya ji daɗi, ana cewa tafakkaha kuma ya ji haushi, wato kalmomi ne wanda suke aldad, kishiyoyi. Sun maƙala ta'ala, sannan Allah Maɗaukaki ya ce afara'aytumul ma'a allazi tashrabun, ku bani labari dangane da ruwan da kuke amfani da shi, ruwa wanda kuke shan nan. A antum anzaltumuhu minal muzni, shin ku ne kuke saukar da shi daga gajimare, daga hadari? Haka Ibn Abbas da Mujahid suka faɗa, minal muzni, daga girgije ku kuke sauko da wannan ruwa. Am nahanul munzilun, yaquluna bal nahanul munzilun. Allah ya ce a mu ne muke sauko da ruwa. Wannan ruwa da kake gani, waɗannan koguna da kake gani da tafkuna da kududdufai, duka sabab ɗinsa ruwan sama. Allah shi yake saukar da ruwa daga sama, faja'alahu fasalakahu yanabi'a fil ard. Bayan da aka yi ruwan damina ta wuce, sai Allah ya zaunar da ruwan a cikin ƙasa, mutane su dinga amfani da shi. Yana nan a tona rijiya a tarar da shi, a tona bohol a tarar da shi, a same shi kwance a cikin rafuka. To Allah in ya ga dama sai dakatar da ruwan saman na ƙasan kuma sai ya faƙar da shi, kuma ba ku isa ku kawo ba. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gawra faman ya'tikum bima'in ma'in.
Allah ta'ala ya ce to wannan ruwan da yake saukowa daga sama, ku kuke sauko da shi daga gajimare? Allah ya ce bari, mu ne muke saukar da shi. Launa sha'u, inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu mai da shi ya zama ruwa mai zartsi, mai gishiri, mai kanwa, la yasluhu lishurb, wanda ba za a iya sha ba. In ka sha sai mutun tsinka ma hanji, wala zar, kuma ba zai iya yin shuka ba. In ka ɗauka ya zama kamar taki, kamar gishiri da kanwa, in ka zuwa shukar ka sai ta bushe. In Allah ya ga dama sai ya wannan. Falaula tashkurun, me yasa ba za ku gode wa ni'imar Allah ba? Fi inzalihi al-mataru alaikum azaban zalala, ta yanda ya saukar muku da ruwan sama, ruwa mai zartsi, mai daɗi, mai garɗi, ta yanda bai sauko muku da ruwan kanwa ko ruwan gishiri, wanda idan aka sauko da shi a wannan siffa sai ya gagare ku sha. In kuka zuba mai yabanyar ku sai ta bushe. To amma sai Allah ya sauko da shi mai daɗi, kuna sha kuna santi, ya sauka akan shukan ta girma, ta ba da amfani kamar yadda kuke buƙata. Me yasa ba za ku gode wa Allah ba? Allah ta'ala ya ce lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimu. Kuna da sha a cikin wannan ruwan da Allah ya saukar muku, kuma da shi bishiyoyi da ciyayi suke girma. Yumbitu lakum bihi zar'a, da shi Allah yake tsirar muku da yabanya, wa zaituna wan nakhila, da zaitun da dabinai, wal a'nab, da inabobi, wa min kulli samara, daga dukkan 'ya'yan itatuwa. Inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. A wannan akwai aya ga mutane masu tunani. Malaman balaga suka ce da Allah ya ambaci kayan gona sai ya ce launa sha'u laja'alnahu hudaman, sai aka ƙara lam, laja'alnahu hudaman, inda mun ga dama wallahi sai mu mai da shi karmami. Nan kuma a wajen ruwa sai ya ce launa sha'u ja'alnahu ujajan, ba a ƙara lam ba. To me yasa? Suka ce ɗan adam ba zai saurin inkarin ai ruwa ya ji ruwan da gishiri ko ruwan da kanwa ba, amma hankalinsa yana iya yin inkari a ce sai an noma gona kawai gonan ta zo ta bushe ta zama karmami, tunda wancan yana ga akwai wahalansa, akwai aikinsa ciki. Ya za a iya sha wahala ya shuka, ya noma, sannan daga ƙarshe abin ya zo ya zama bushashe? Wannan abu zai shiga tunaninsa da kyau. Shi yasa sai aka zo masa da rantsuwa don a ƙara tabbatar masa yiwuwan abu. Don aka ce launa sha'u laja alnahu hudaman. Anan kuma da yake ɗan adam bai da aiki a ciki, ruwan gani kawai yake an sauko, hadarin ma baya da labari, wata ma baya so a yi don yana da wani uzuri wanda baya son hadari, sai dai ga hadarin kawai an fari hadarin, an yi ruwan a inda yake tsammani a yi ma ba a yi a wajen ba, inda baya tsammani a yi kuma a yi ruwan, baya da aiki a ciki. Don haka a nan bai da dogon inkari. Don haka aka ce launa sha'u ja'alnahu ujajan, ba a ce laja'alnahu ujajan. Qala Ibnu Abi Hatim haddathana abi haddathana Usman bin Sa'id bin Murra haddathana Fudail bin Marzuq an Jabir an Abi Jafar an Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana idza shariba al-ma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya sha ruwa yakan ce alhamdulillahi allazi saqana azaban furatan bi rahmatihi. Mun gode wa Allah da ya shayar da mu ruwan nan mai daɗi furat da rahamansa. Walam yaj'alhu milhan ujajan bi zunubina, bai sa ruwan ya zama gishiri mai zartsi ta dalilin laifukan mu ba. Sun maƙala, sannan Allah Maɗaukaki ya ce afara'aytumun naral lati turun, ku ban labari game da wuta wacce kuke fura, wannan wutan nan dai da kuka sani kuna ƙyatta a shana ko wani abu kuna samunta. Ai taqadahuna min zinad wa tastakhrijunaha min asliha, wutan nan da kuke bugawa kuna fitar da ita. A antum ansha'atum shajarataha am nahnu al-munshi'un, shin ku ne kuka fari bishiyar ta ko kuwa mu ne muka fara? Bal nahnu allazi ja'alnaha mawda'atan fi mawdi'iha, mu muka mai da ita ajiyayya a gurin da ake samunta. Larabawa suna da bishiyoyi guda biyu wanda suke samun wuta a jikinsu. Akwai bishiyar mara, akwai kuma affa, wanda mutanen da wuri kuma suna yin amfani da auduga, suna yin amfani da auduga da duwatsu a wajen samar da wuta. Wai suna yin amfani da burkake ko burtsatse wanda sukan samu ɓawon wani itace kamar ƙasheshe na rama ko gero ko wani abu makamantan wannan, sai su fitar da wuta a jikin waɗannan ababe, ko yin amfani da kashin jaki ko wasu abu masu saurin kamawa don a samar da wutan. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala Ya ce waɗannan ababe, wannan wutan a inda kuke samu a jikin wannan duwatsun ko audugar da ka yi amfani da ita ko wannan itacen wanda ka sa kai burkakin ka fidda wuta, Allah ya ce a antum an sha'atum shajarataha. Yanzu dai takamar ka ce ai ni na yi dabara, ni na haɗa auduga da kaza, na buga da kaza, sai wutan ta kama. To bishiyar da ka ɗauka ta audugan da wannan itacen ko kashin shanun ko kashin wani abu da ka haɗa ka burtsatso wutan, wannan bishiyan kai ka fare ta? A antum an sha'atum shajarataha, ku kuka kirkiri bishiyar ta, am nahnul munshi'un, ko kuwa mu ne muka fare ta? Allah ta'ala ya ce nahnu ja'alnaha tazkira, wuta da kuka gani mu muka mai da ita ta zama tunatarwa, saboda wannan wuta wa'azi ce. Idan aka samu kuskure, wato hannunka ya danne ta, kai tsalle ka watsar da ita, to ka ji abin da ke cikinta a cikin zuciyarka, sannan ka yi tunanin ita kaso ɗaya ce cikin kaso 70 da wani abu na wutan lahira. Ai ta zukurun narul kubra, tana tunatar da babban wuta. Katada ya ce zukira lana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, an ambata mana manzon Allah ya ce ya qaumi narukum hazihi allati tuqiduna, ya ku mutane, wannan wutar taku da kuke fura ta, juz'un min 70 juz'an min nari jahannam, kaso ɗaya ne a tsakanin kaso 70 na wutar jahannama. Qalu ya rasulullah in kanat lakafiya, suka ce ya rasulullah ai ta isa, ko ita ɗaya ce wannan wutar ta duniya za a azaba da ita, ai ta wadatar. Sai manzon Allah ya ce innaha qad duribat fil ma darbataini aw marrataini, ya ce an buga ta ko an nota ta a cikin wuta so biyu, hatta yastanfi'u biha banu adam wa yadununa minha. Don haka shi yasa ta zamo dan adam zai iya amfani da ita har ma ya tsaya kusa da ita, har ka zo ka hura ƙarƙashin tukunya kana jira ta dafa maka abinci. An nota ta a cikin, an kashe ta, ta zama babu har sau biyu ne. Wa hadha allazi arsalahu Qatada, wannan shine hadisin Qatada wanda ya zo da shi mursal, wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, yake cewa haddathana Sufyan an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah qala qala rasulun nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna narakum hazihi, kun ga wannan wuta taku, juz'un min 70 juz'an, kaso ɗaya ne a tsakanin kaso 70 min nari jahannama, na wutar jahannama. Wa duribat bil bahri marratayn, an buga ta a ruwa sau biyu. Walau la zalika, in banda haka, ma ja'ala Allahu fiha manfa'atan li ahadin, da Allah bai sanya wani amfani na wani dan adam da zai iya amfanuwa da ita ba. Wa qala Imamu Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira an Rasulillahi sallallahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce naru bani adam allati yuqiduna, wutar 'yan adam ɗin nan da suke furata, juzu'an min 70 juzu'an min nar jahannam, kaso ɗaya ne a tsakanin kaso 70 na wutar jahannama. Faqalu, sahabai suka ce ya rasulullah innaha in kanat lakafiya, suka ce da hakika ai ta wadatar, wannan wuta ma in ita za a azaba a lahira ai ta isa, don tana iya ta ƙone mutum ta mai da shi toka, ta mai da shi babu. Faqala, sai manzon Allah ya ce innaha fuddilat alaiha, an ɗara ta, wutar lahira ta ɗara ta bitisi'a wa sittina juz'a, da kason azaba 70, wato 90, abin nan 69, ta nunka ta sau 69. Rawahu al-Bukhari min hadisi Malik, Buhari ya rawaito daga hadisin Malik, haka Muslim daga hadisin Abi Zinad, haka Muslim ya rawaito daga hadisin Abdurrazzaq daga Ma'amar daga Hammam daga Abi Huraira. A cikin lafazin sa ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsewa da wanda raina yake a hannunsa, laqad fuddilat alaiha, an ɗara wutar duniyan nan da zafi, bi tis'ati wa sittina juz'an, da kaso 69, kullaha, kowane kason misali harriha, ya kai yawan zafin wannan wuta ta duniya. Wa qad qala Abul Qasim at-Tabarani haddathana Ahmad ibn Amr al-Khallal haddathana Ibrahim ibn al-Munzir al-Khuzami haddathana Ma'an bin Isa al-Qazzaz an Malik an ammihi Abi Sahal an abihi an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce atadruna ma mislu narukum hazihi min nari jahannam, ko kun san menene misalin wannan wuta ta ku in an danganta ta da wutar jahannama? Lahiya ashaddu sawadan min narikum hazihi, wallahi wutar jahannama ta fi wutar nan taku baki bi 70 dhifan, da ninki 70. Qala Diya'ul Muqaddasi, Diya'ul Muqaddasi ya ce wa qad rawahu Abu Mus'ab an Malik wa lam yarfa'hu.
Wa huwa indi ala sharti sahih. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce wa mata'al lil muqwin, ita wato wannan wutar kuma saboda ta zamo guziri ne lil muqwina ga matafi, bayan ta zamo tunatarwa to kuma ta zamo guziri, ta zamo abun amfani lil muqwina ga matafiya. Ibn Abbas haka ya faɗa, da Mujahid da Qatada da Dahak da Nadar bin Arbi, ya'ani lil muqwina al musafirina, saboda ta zama a guziri ga matafiya su riƙa dan sa amfana. Waqtarahu Ibn Jarir, Ibn Jarir ya zaɓa cewa lil muqwin al musafirin. Wa qala wa minhu qawluhum, ya ce yana daga ciki faɗin su aqutu ɗari idza rahila ahlaha. Wa qala ghairihi alqa wal qawwa wal qawwa'ul faqrul khali al ba'idu min al Imran. Yace in aka ce alqaw wato shine daji wanda yake nesa, inda yake nisan, yake yofi, yake empty ba gidaje. Don haka aka ce almuqi shine wanda ya tafi a cikin qawwa, wato wanda ya tafi jeji, matafi kenan. Abdurrahman bin Zaid bin Aslama ya ce almuqi huna alja'i, ya ce a'a, almuqi ana nufin wanda yake jin yunwa. Lais bin Zaid bin Aslam, Lais bin Abi Sulaimin daga Mujahid ya ce mata'al lil muqyin ay lil hadir wal musafir, wato ta zama guziri ga mazauni gari da matafi. Li kulli da'amin, kowansu yana da abincin da la yasluhu illa nar, ba abin da zai gyara masa wannan abincin sai wuta. Haka zaruwa Sufyan an Jabir al-Ju'fi an Mujahid. Qala Ibn Abi Nujay an Mujahid, Ibn Abi Nujay ya hakaito daga Mujahid faɗin Allah lil muqwin ya'ani al-mustamti'ina minan nasi, ga masu more rayuwa cikin mutane baki ɗaya. Haka aka ambata daga Ikrama. Wa hadha tafsir ahammu min ghairihi, wannan tafsiri cewa lil muqwin ga masu more rayuwarsu cikin 'yan adam to shine mafi gamewa. Fa innal hajir wal badi, domin mutumin ƙauye da na birni, min ganiyin wa faqir, na mai kuɗi da talaka, aljami'u mutajuna litab wal istilah wal ida'a wa ghairi zalik min al manafi, duk suna da buƙatar wuta wajen dafa abinci, wajen kunnawa, wajen kaza kaza. Summa min lutfillahi ta'ala, sannan yana daga cikin wato rangwamin Allah an audaha fil ahjar, Ubangiji ya sanya ta ya aje ta akwai wuta cikin dutse, wa khalisil hadid, akwai a cikin ƙarfe, haisa ya tamakkanu musafiru min hamli zalik fi mata'ihi, ta yanda matafi zai iya ɗauka a cikin kayansa, jikin wani ɗan ƙarfe da za a buga ko wani ɗan dutse. Balanta uwa uba yanzu ga ashana, ga abun nan ababen da ake kunnawa, mutum zai ɗauka tsakanin kayansa. Fa iza hataja ila zalika fi manzilihi akhraja zindahu wa arwa wa awqad narahu. Idan mutum ya buƙata a gidansa ya ɗauko ɗan abun ashanansa ya ƙyatta, ya dafa abincinsa, ya soya abin da yake so, ya kunna, ya amfana da ita dukkan amfanoni. Bali haza afradal musafiruna, don haka a nan sai Ubangiji ya kadaita wato masu tafiya, ya ce lil muqwin, wa in kana zalika amun fi aman fi haqqin nasi kullihim, duk da yake amfanin ya shafi dukkanin mutane, dan haka Allah ya ce wa mata'al lil muqwin. Wa qad istadallu lahu bima rawa Imam Ahmad wa Abu Dawud min hadisi Abi Khaddash Habban bin Zaid al-Shurba'i ash-Shami ar-rajul min al-muhajirin min qarni anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al-muslimuna shuraka. Manzon Allah ya ce musulmai sun yi tarayya fi salasin, a cikin ababe uku, ba mai iya cewa na wani, ba wanda ya sai amfani da shi, kowa yana da haƙƙi. Annar, wuta, lokacin da mutum ya kunna wuta ya haramta ya hana sauran musulmai su yi amfani da ita. Walkala, haka jeji, makiyaya, ciyawa da ta fito a jeji, wani ba zai tare ya ce kar kowa ya kiwo wajen ba, duk musulmai masu dabbobi su kiwo wajen. Walma, haka ruwa, sai dai ruwan malamai suka yi bayani, in wato manoma ne ko makiyaya yana da haƙƙi shi wanda ya haƙa rijiyar ko bohol iya haƙƙinsa ya fara ba shuka shi ko dabbobinsa, in ya riga ya ba nashi to sauran mutane kuma daidai suke, ba wanda za a hana. Warwa bin Majah bi sanadin jayyid an Abi Hurairah qala qala Rasulullah salasun, manzon Allah ya ce ababe ukun nan la yamna anna, ba a hana su, alma'u ruwa, wal kala'a da makiyaya, wan nar da wuta. Walahu min hadisi bin Abbas marfu'an misli hadha wa ziyada wa samanuhu haramun. A waccan ƙarin ya ce kuma kuɗin sa haramun ne. Wannan malamai suka kawo sharadi, Cewa in ya zama mutane na da bukatansa kuma ba su da abin da za su yi wannan abin, dole mutum ya ce kuma sai an ba shi kuɗi, to wannan ya zama haram. Lakin fi sanadihi Abdullahi bin Kharrash, sai dai sanadin wannan riwaya da take da wannan ƙari akwai Abdullahi bin Kharrash bin Hushab da ifi ne, wallahu a'lam. Faɗin Allah da ya ce fasabbihi bismi rabbikal azim, itasbihi tare da gode, wato ka tsarkake sunan Ubangijinka mai girma, ai allazi bi qudratihi, wanda da ƙudurarsa ne khalaqa hadhihi al-ashya al-mukhtalifa, ya halicci waɗannan ababe kishiyoyin juna, al-mutadadda, wanda suke wato sun sha bamban, ruwa da wuta kishiyoyi ne, alma'u zalal wal azab, ruwa mai daɗi da ruwa wato wanda yake mai daɗi, albari wanda yake mai sanyi da ruwa mai gishiri. Walau sha'a laj'alahu milhan ujajan, da ya ga dama da ya mai da shi ruwa mai gishiri, kalbiharil mughriqa, kaman wato waɗannan koguna masu zurfi da ke cike da gishiri. Wa khalaqan al-muharriqa, haka ya halicci wuta mai kuna. Waja'ala zalika maslaha lil ibad, ya sanya hakan ya zama wata maslaha, wani amfani ga talikai. Waja'ala hazihi manfa'a lahum fi ma'ashi dunyahum, yasa wannan wutan ta zama amfani gare su a cikin rayuwarsu ta duniya. Wa zajaran lahum, ta kuma zama musu tsawatarwa, jan kunne, su ji zafin ta, su tuna game da wutar da aka tanada fi ma'adihim, a makomarsu. Ina ga nan ya kamata mu takaita baki ɗan abin da muka faɗe shi daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu ladan sai amfana da mu. Wanda muka faɗi da kuskure, Allah maɗaukaki ya yafe mana. Wanda muka faɗi bisa ƙarancin fahimta, Allah maɗaukaki ya ganar da mu. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Kun saurari tafsirin Alƙur'ani daga bakin Malam Sani Bula Mai Bishara da kuma mai bakin shi Malam Musa na Malam Ma'azu. Ayi wa Annabi salati.
من كمثلي وذا الشراب شرابي